Assalamu alaikum, sunana Nazir Kyarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda fa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da Barcelona duka ba suka bi sahun jerin ƙungiyoyi irin su Real Madrid da PSG wanda suka dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru. Da za mu dubi jerin wasanni da Arsenal ta yi nasara da kuma ƙungiyar ta Barcelona ita ma ta samu nasarar doki abokiyar karawanta. Yayin da daga bisani za mu dubi wasanni da za a murza a ranar Laraba, musamman karawar Atletico Madrid da Inter Milan a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da sauran bayanai daga jerin ƙungiyoyi Manchester United da Real Madrid duka a cikin wannan tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa. Amma ban sani ba daga Arsenal ne za mu faro ko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Saboda Arsenal, Nuruddin daga jihar Taraba tun da sanyin safiya ya lalube ni. Yace min shi ba ma ruwansa, ya riga ya san za su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto, don haka ga ma kuɗin datan faifan bidiyo da za a yi. Ya turo sako mai kauri. Bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna samun nasara. Sai ga sako ya shigo wayana, ina duba sai na gani, na ga mun magana ce to ga sako a ƙara ƙarfin data a ɗaure ta kuma ai bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Sakonni sun shiga jerin ƙungiyoyin ku duka sun samu nasara, amma yanzu ina lissafin daga ina zan fara, amma saƙon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya riga fara shigowa. Nuruddin daga jihar Taraba sakonsa ne fara isowa, don haka daga ƙungiyar ta Arsenal za mu faro a daidai wannan lokaci. Arsenal ta shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru. Tabbas wasa ya ƙayatar, wasa ya ƙayatar yadda muke tsammani, wasa kuma ya tafi da matakin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suke tsammani. Ku ga Alhaji Mustapha, in dai sai sun yi nasara ne zai kira ni, ba zan ɗauki wayansa ba. Yawa, saboda na san zai tsokale ni ne. Shi yasa ku gaya masa ma. Ina ganin wayan tana bugawa, tana buga, tana buga, nace sai gobe za mu yi magana. Kwarai ko da gaske, dan na san halin sa sare zai kira ni ne kawai mun dariya, saboda na tsaya na zauna na yi baki kuma gashi sun ci wannan wasa. Amma bayani na gaskiya shine a wannan wasa ga baki ɗaya mintuna 120 da aka murza, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto ta yi ƙoƙari. Saboda tun a farin farko ni na sani, na ji a jikina, ko in ce na in aka yi la'akari da wasannin da Arsenal ta buga a kwanakin baya bayan nan a filin wasa na Emirates, za ka yi tsammanin za su yi wannan fitowar da suka saba yi ne, su danne ƙungiyar ta Porto a gida su kashe su har sai sun ga dama sun zura wannan ƙwallo kafin su bar su sha iska. Amma ƙungiyar ta Porto sai ta ki yadda, saboda salon da shi mai horaswa Sergio Conceição ya amfani da shi a wannan karawa kusan irin abin da ya faru ne a wasan farko. A hankali a hankali ƙungiyar ta Porto take tafiyar da ƙwallo a cikin wannan wasa, wanda hakan ya rage matakin da Arsenal ta zo ta aikata abin da ta so ta aikata a wannan wasa. Shi yasa wasan ya tafi a hankali a hankali, kuma ƙungiyar ta Porto ta kusa samun abin da take buƙata. Arsenal ta shirya tunkarar wannan wasa 100%. Arsenal ta gyara kurakuranta daga wasan da ya gabata zuwa wannan mataki, saboda a wannan wasa ta farfaɗo ko shakka babu, kama daga irin salon wasa da suka buga suka tafiyar da abubuwan yadda ya dace, da kuma irin damammaki da suka yi yunkuri na zira ƙwallo da suka samu wanda ba mu gani ba a wasan farko da ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto suka fafata wannan wasa, da kuma yanayin bugun da kasi mai tsaron gida da tawagar 'yan wasan Arsenal suka buga a wannan karawa. Tun daga ƙwallo da Martin Odegaard ya zira a wannan wasa, ko in ce Leandro Trossard kai afuwan ya zira a wannan wasa kafin hutun rabin lokaci, nace to idan an dawo hutun rabin lokaci akwai jan aiki a gaban Porto gaskiya, saboda ina tunanin a nan ne Arsenal din za su yi wannan fito su zo su hukunta ƙungiyar ta Porto. Amma duk da haka abin ya gagara, saboda Arteta yana lissafin cewar shi ma Conceição ya san me yake, yana kuma da lissafi 100%, shi yasa ƙungiyar ta Arsenal ta tafi da wasan a matakin da ya dace. Kwallo da Martin Odegaard ya zira ba ta ci ba, saboda Kai Havertz ya ture min tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto tsakani da Allah. Yawa Diego Costa an ture shi kafin wannan ƙwallo ta shiga zare, kuma alƙalin wasa bai kuskure ba, abin da yanke hukuncin da yanke shine daidai da abin da ya dace. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Bayan nan Martin Odegaard wannan ƙwallo da ya zira, Arsenal ta ci gaba da kai hare-hare, amma duk da haka babu sakamako. Galeno wanda ya zira ƙwallo a wasan farko shi ma ya bata a wannan wasa. Arsenal ta ɓoye shi gabaki ɗaya cikin wasan gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, har aka kai ga matakin bugun da kasi mai tsaron gida, wanda a wannan lokaci lissafin ya kasance shin wane ne mai rabo a wannan wasa, wane ne ya fi sa'a, kuma waye ne ya fi iya bugun da kasi mai tsaron gida tsakanin ƙungiyar ta Porto da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ce tafi duka waɗannan abubuwa, kuma ita ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Porto da ci wato 4-3 a 4-2 kai a wannan bugun da kasi mai tsaron gida da aka yi. Kaga wannan bugun da kasi mai tsaron gidan, a nan ne na ƙara samun tabbacin cewa Tabbas hukuncin da Arsenal ta yanke na cefano David Raya ta ajiye Ramsdale a benci ya tabbata, shine abin da ya dace kuma shine dama tun a makon da ya gabata, ƙarshen mako, karawan da suka yi da Brentford, a nan ma na zo na ce na yadda yanzu ƙwarai da gaske, menene sunansa, Ramsdale ba shi ba ne mai tsaron ragan da ya dace da tawagar Arsenal, David Raya ne. Kuma wannan wasa ya sa shi ma karan kansa mai tsaron raga David Raya ya ƙara ba da tabbacin haka. Don wannan bugun da sai mai tsaron gidan da ya ture, musamman na ƙarshe, wannan ya nuna maka iyawa ne kawai, ba wani abu bayan iyawa a wannan matakin. Iyawa ne zalla mai tsaron ragar ƙungiyar ta Arsenal ya nuna a daidai lokacin da ya ture wannan ƙwallo. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya zama na cewa fa tabbas ta shiga zagaye na dab da na kusa na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Wannan zai sauya abubuwa da dama tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da mai tsaron raga David Raya, har ma da ni. Saboda akwai mutane da dama tun a farin farko da suke ganin cewa ba a kyauta wa Ramsdale ba, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin su. Amma yanzu da aka tafi a hankali a hankali, irin waɗannan wasannin suka zo, muka ga abin da shi Ramsdale din yake, kuma muka ga abin da shi ma David ya kawo cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Yanzu ba wani mutumi da zai tafka wani muhawara kan mai tsaron raga, kowa ya san cewa David Raya shine yake kan gaba a wannan ɓangare. Har shi karan kansa Ramsdale din yanzu bai isa yi musu ba, saboda ya san ya sha gaban sa gaskiya. Bayani kenan. Kuma irin wannan nasara da Arsenal ta samu, dubi irin gwagwarmayar da suka sha daga farkon wasan da suka fara fafata kai, tun wasan farko da suka murza a can ƙasar Portugal zuwa yanzu da suka samu nasara, hakan zai ƙara ƙwarin gwiwa wa tawagar Arsenal. Hakan zai ba su dama su ci gaba da fafata wasanni akan matakin da ya dace domin ganin cewa sun samu nasara kuma sun dangana ga matakin da za su iya kai a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Tawagar Arsenal tawaga ne wanda ya kamata a kalle ta a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru. Amma dai ina ƙara jaddadawa, rashin gogaggun 'yan wasa a cikin togar 'yan wasan ta na farko waɗanda suka fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru shine kawai inda nake ganin ƙungiyar ta Arsenal za ta iya fuskantar ƙalubale. Dan idan baka manta ba, a 'yan shekarun da suka gabata, shekaran da Ajax ta yi bala'i ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag, duk sun yi irin wannan wutan, sai da suka je wasan kusa da na ƙarshe suka kwafsa a mintin ƙarshe, abin da da akwai wani gogaggen ɗan wasa a cikin sa, in ya cire wannan ƙwallo, Lucas Moura ba zai taɓa zaren ƙungiyar ta Ajax ba, kuma za ta shiga wasan ƙarshe na wannan gasa. Amma Tottenham ce ta samu nasara a ƙarshe kuma ta je ta fafata wasan ƙarshe aka doke ta. Togar Arsenal abin da nake gudan musu kenan a daidai wannan gabar. Amma wani lokaci yarantan yana tallafa wasu ƙungiyoyi wajen ganin cewa sun samu nasara sun kuma kai ga matakin da ba a yi tsammani ba, saboda kowa bai yi tsammanin za su kai ga wannan mataki ba. Amma dai tawagar Arsenal a wannan matakin gaskiya babu wani fallasa sai dai yabo, saboda irin rawar da suka taka a wannan karawa da kuma rawar da suke ci gaba da taka musamman a shekara ta 2024 da muke ciki a daidai wannan lokaci. Bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Nuruddin daga jihar Taraba, kaji bayani dangane da Arsenal a daidai wannan gabar. Shugaban magoya bayan Arsenal dama ya ce za su doke su, amma shi ma bai tsammanin za su sha wannan wuyan ba. Sarkin yaki na ga turan wani dogon jawabi na ƙungiyar ta Arsenal, ko kula shi ban yi ba shi ma. Za mu yi magana shi daga baya da shi da Alhaji Mustapha dan kun doke foto. Me foto Ziyaul Haq ma tun da safe yake mun baki. Za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To gashi an buga shi kenan. Za mu ga da suwaye za a haɗa ku a zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru. Daga nan ne za mu samu tabbacin cewa shin kun shirya ko ba ku shirya ba. Saboda ka san abin dogo ne, akwai dogon tafiya kafin a samu a kai ga matakin da za a sani shin za ku iya lashe wannan kofi ko ba za ku iya ba a wannan kakar da ake ci gaba da murza wasanni a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Magoya bayan Arsenal, muna taya ku murnar dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar cin kofin zakaru karan farko cikin shekaru 14. Lokaci na ƙarshe da suka je wasan kusa da na ƙarshe, dab da na kusa da na ƙarshe, tun shekara ta 2010. Lokacin fa ina JS1 ne ko ina ga ko JS2 ne, JS1 nake 2010, tabbas JS1 nake, shekara 14, tashin hankali kenan. Kyap! Mu tsallake bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu dangana birnin Barcelona. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana ya turo sakonsa mai kauri, ya ce ai bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu yi bayani dole mu. Saboda gaskiya ko ni kun bani mamaki. Kun shammace ni irin rawar da kuka taka musamman daga lokacin da aka busa wusar aka ce an taka wannan wasa. Da tun a farkon wannan wasan dama na ga muku wannan Cubarsi shege ne. Billahi lazi Cubarsi nan ya mugun iya ƙwallo kuma ya san aikinsa. Duk da cewar wannan kusan shine ba farkon kakansa da ya fito a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ake ci gaba da saninsa, amma dan wasan yana ƙoƙari sosai na ganin cewar ya bar tunaninsa da kuma lissafinsa a cikin zukatan magoya baya da shi karan kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez. Fara wannan wasa kaɗai da ɗan wasan yayi ya nuna maka cewar tabbas shi ɗan wasa ne Wanda fa mai horaswa Xavi Hernandez bai manta da rawar da ya taka wa ƙungiyar a karawanta da ya gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ba. Ga sha wannan karan dakika 60 kacal da fara wannan wasa ya hana Victor Osimhen zira ƙwallo, wanda wannan ya kasance abu mai matuƙar muhimmanci sosai a wannan wasa. Saboda da a ce wani abu ne ya faru Victor Osimhen ya zira wannan ƙwallo, da wani lissafi zai a wannan matakin gaskiya. Amma tun daga wannan yunkuri da ya hana Victor Osimhen zira ƙwallo, Barcelona ta farfado, ta shiga cikin wasan a hankali a hankali, kuma ta samu ta zira ƙwallaye masu matuƙar muhimmanci a daidai lokacin da ya kamata a ce ta zira su. Kai kaga ƙwallon da Rafinha ya buga kuwa? Taɓi. An yi kuwa Rafinha ne? Ni ɗaukan ƙwallo ke kawai yana shiga yana fita, in kai ka ƙwallon da ya buga ta bugi jirke ta fito. Wannan mai sunansa João Cancelo ya zira. Kai ƙwallo ta cu a wurin nan, ƙwallo ta bugu a wurin nan, ina ga maka kawai da ta shiga shi kenan, ina gama. Magana ya riga da ya ƙare, amma dai Rafinha yana taka rawa a cikin wannan tawaga na Barcelona, kuma yana taka wannan rawa a daidai wannan lokaci ne, a lokaci mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona ta yi asarar damammaki ko shakka babu a wannan wasa. Lamine Yamal ya yi ɓarin nasa duk da ya zira ɗaya, an ce akwai satar gida. Ga shi ma Robert Lewandowski wanda ya zira ƙwallon ƙarshe wa Barcelona, har ma shi karan kansa Rafinha ya yi ɓarin daman da ya kamata a ce akalla ya zira ɗaya ƙungiyar ta Barcelona ta samu kwanciyar hankali kafin a kai ga wannan mataki na mintuna masu zanzaro, wanda a nan ne Robert Lewandowski ya zira ƙwallo kuma ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na gaba a wannan gasa, ko in ce tabbatar musu da nasara, tunda nasarar su riga sun same shi, ko da ba ƙwallon sun an tashi 2-1 shikenan. Napoli ta mayar da martani, ko shakka babu ta mayar da martani kafin hutun rabin lokaci ma kuwa, amma baya da aka dawo babu wani abu da ta ƙara yi, kawai an ci gaba da gara wasan ne har aka kai ga matakin da shi Robert Lewandowski ya zura wannan ƙwallo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ɗauki jakanta ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Abin da yake burge ni da tawagar Barcelona shine akwai matasan 'yan wasa wanda suke taka rawa a cikin wannan tawaga, kuma ba ruwansu a ko ina suke, babu wani matsin lamba a kansu, ƙwallo kawai suke buga. Ka kalli Fermin Lopez ɗin nan wanda ya zura ƙwallo, ka kalli ɗan wasa Lamine Yamal wanda daga lokaci zuwa lokaci shi ma yana taka tasa rawar a ƙarancin shekarunsa yana ƙoƙari. Ga Cubarsi wanda shi ma shiga cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Akwai raunuka a cikin tawagar sosai fa, amma kamar suna sa muna manta da waɗannan raunuka ne. Ba Frenkie de Jong, babu Pedri, ba Gavi, duk ba sa nan, amma mun manta. Ba Ferran Torres a cikin tawagar 'yan wasan gaba, duk babu ruwanmu da su. Alejandro Balde baya nan, hankalinmu a kwance, babu abin da ya dame mu, ba wanda ma yake magana su, mun ma manta da su gabaki ɗaya. Saboda me? Rawar da waɗannan matasan 'yan wasa suke takawa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yunkurin da suke na ganin cewa waɗannan jerin 'yan wasa sun ci gaba da taka rawa a wannan karawa. Malam, wannan rawa da tawagar 'yan wasan Barcelona suka taka, gaskiya an kwana biyu a wato banga tawagar Barcelona ta buga ƙwallo irin haka ba a wannan karawa da Napoli. Kai tun daga farkon wannan wasa na ga canji kawai, na ga wani abu daban da ke ɗauke da tawagar ƙungiyar ta Barcelona a wannan wasa da suka baza. Saboda me? Sun fito ne da ƙudurin cewa suna buƙatar nasara, sun fito ne da ƙudurin cewa ko miliyan ɗari ɗari za a raba tawagar 'yan wasan Napoli, kowane ɗan wasa ɗaya ba ruwansu, za su duke su shiga zagaye na gaba. Kuma sun doke sun shiga zagaye na gaba, kuma abin da ake buƙata kenan a daidai wannan lokaci. Tawagar Barcelona ta yi wannan kuma ta kai ga matakin da mai horaswa Xavi Hernandez zai sha ruwa ya ɗora kafansa ɗaya kan ɗaya domin ganin cewar ƙungiyarsa ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Ana lissafin wasa takwas kenan yanzu ba doke Barcelona ba. Abubuwan suna tafiya, ko dai Xavi zai zauna ne kam, ko ya kuka ce ya zauna kawai, ko ina ga ya zauna ni kam. Ina Salisu ne? Mutanen Barcelona mun daɗe mun magana da Salisu ba, ina shiga? Ku binciko min shi da Allah da Annabi, in kun gan shi ku ce ina gaishe shi ƙwarai da gaske. Togar 'yan wasan Barcelona dai a wannan karawa sun yi abin da ya dace, sun kuma ba da sakamakon da magoya baya suke buƙata. Dan ka ji yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona yake shewa yana dariya yana mun magana, ka san cewa ya ji daɗin wannan nasara da ƙungiyar ta samu da dangana zagaye na dab da kusa da na ƙarshe kwata final karan farko suma tun shekara ta 2019 ne ko 20, shekara ta 2019. Kuma lokaci na ƙarshe aka ce da suka doke Napoli gida da waje ƙwallo 4-2, da Bayern Munich aka haɗa suka ci su takwas. Ba baki na kuka ji ba, ni ba ni na faɗa ba. Ku je ku bincika tarihi ku gani, ni ba ruwa na. Yawa, abu ne wanda ya zo a rubuce, ni ma gani ne na zo na faɗa. Yawa, dan ni na faɗa ba shi ke nufin ni na ƙirƙiro abin ba, ni ma gani ne. Yawa, ku manta da wannan zance baki ɗaya, amma dai gaskiya kuna ƙoƙari, ko kuma lokaci ne da zai kasance za ku mafarkin sake lashe wannan gasa na cin kofin zakaru. Dan in ka duba gasar La Liga, gaskiya Madrid tana ƙara tserewa ne kullum. Gasar cin kofin Copa del Rey kun fita, ba kwa Super Cup, ba kwa wani kofi sai wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Gasanni biyu kawai kuke murza, La Liga da gasar cin kofin zakaru. To yare ne kam Ko lokacin ya zo ne matasan 'yan wasa za su muku abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ta can shekarun da suka gabata na ganin matasan 'yan wasanta sun kai ga matakin lashe wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Tabbas za mu jira mu ga abin da tawagar 'yan wasan Barcelona za su yi a wannan karawa, duk da cewar fa mai horaswa Xavi Hernandez gaskiya shi ma cancance mu na musamman, duba da irin yadda ya shirya kan kungiyarsa. Ya shirya ta farko sun fara bugawa huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a tsakiya, daga baya jirkita abin, lissafin ya ƙara dagulewa Napoli, sai Barcelona kawai ta shiga lissafin da ya dace na ganin ta samu nasara a wannan wasa. Za mu jira mu ga jadawalin da zai fito. Yanzu muna da jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da makon da ya gabata Real Madrid ta fito, PSG ita ma ta shiga zagaye na gaba, Bayern Munich ta shiga zagaye na gaba, sai waye ne huɗu ya kamata mu samu a makon da ya gabata din an buga wasanni guda huɗu ne, na manta. Yau kuma ga Arsenal ga Barcelona, malam togar jerin ƙungiyoyin da suke haɗuwa, billahi lazi suna haɗuwa da kyau. Amma ka san me zai baka dariya? Sai ga mu ga bayan Manchester United suna goyon bayan Arsenal, amma ba dan Allah ba ne ba, da manya nake kuma ga masa da shi nake, ba dan Allah yake goyon bayan sa ba. Ya ga mu ya ce saboda ya ji bayanin da na yi na cewa akwai gurbin da idan har Arsenal ta yi ƙoƙari a gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar da ta kare na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za ta shiga gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Abin da yasa yake so su ci wasa kenan, saboda ya bar kungiyarsa a matakin da ya dace na ganin ta samu ita ma an ji an dama da ita a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Manya sai haƙuri fa. Ware in ba za ku iya ba shine kuke tura manyan ku, dan yanzu Arsenal manyan ku ne tsakani da Allah. Wannan ƙoƙarin da suke ai haba yaushe daban da kuje gasar zakaru ku irin wannan bala'i. Kuma tun shekara ta 2011 ba na ga kuka je wasan ƙarshe Barcelona suka ci zarafin ku dan bala'in nan. Ina ga tun lokacin har yanzu kuma ba ku sake taɓuka wani abin kirki a gasar cin kofin zakaru ba. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ranar Laraba akwai jerin wasanni a gasar ta cin kofin zakaru, Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Kai wannan wasa zai kayatar, ina ga maka. Inter Milan a iya cewar a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ta ma lashe wannan gasa. Dan tazaran maki 16 tsakanin da AC Milan kan mai rage da kofin kawai a ba su mana ci an wuce wajen. A haka yanzu da bayan sun fafata wasanni 15 da suka gabata a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, sun samu nasarori a 14 daga ciki. Sun rena Serie A nan fa gaba ɗaya, dan a wasanni 28 da suka murza sun samu nasara 24 daga ciki. Ni abin da ma ya fi ɗaure min kai kenan. Ta za ka buga wasa 27 da 8 ka ci 24, huɗu kenan fa kawai da canjar ɗinka da dukanka da aka yi guda huɗu ne kawai ka ɓatar, amma sauran kai Inter Milan suna cin zarafin gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Yanzu dai ga su nan ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Za a ɗebi 'yan kallo, za a yi ba ta kashi tare da yin kare jini birin jini ko shakka babu, musamman idan kai la'akari da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid din tana fama da gwagwarmaya na raunukan 'yan wasa, duk da cewar filin wasan ta za a zo na Wanda Metropolitano, wanda a nan ne ƙarfin ta yake ita ma, saboda ita ma wasanni 30 kenan ba a doke a nasarar shi nasara ɗaya kacal ta a cikin wasanni 30 a wannan filin wasa nata na Wanda Metropolitano. Ƙwarai da gaske. To kaga inda lissafin kuma zai jagwalgwale ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan kenan ita ma a daidai wannan lokaci. Sai ta jajirce, sai ta ɗaura wato ɗamara sosai na ganin cewa ta yi abin da ya dace. Amma Inter Milan wani tashin hankali ne ba su gani ba a gasar cin kofin zakaru kakan wasan da ta gabata zuwa yanzu. Rashin nasara ɗaya kacal suka yi kusan cikin kakan wasa guda biyu kenan yanzu. Idan ka haɗa da wannan kakar, idan muka ga irin dogon tafiya da za su yi a wannan gasa, don sun ɗauki hanya zuwa zagaye na 16 nuna cewar suna kan mataki na ganin cewar sun sake lashe wannan kofi tun shekara ta 2000 da nawa an daɗe ba, billahi lazi an daɗe. Amma dai Atletico Madrid ne ke da jan aiki a gabanta a daidai wannan gabar, wanda Diego Simeone sai fa ya dage. Diego Simeone sai ya dage wajen ganin cewar kungiyarsa ta iya ƙoƙarin ta na ganin cewar bata irin tafiyar da take a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ba. Saboda a gasar cin kofin La Liga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid tazaran makin da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona maki 6 ne, saboda gwagwarmayar da suka yi a kwanakin baya bayan nan. Wasannin su guda tara da suka gabata ƙungiyar ta Atletico nasara guda biyu kacal suke da shi, inda a cikin wannan wasanni tara ba su zira ƙwallo cikin wasanni biyar ba, musamman karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz a ƙarshen makon da ya gabata, wanda ƙungiyar ta Atletico ta sha kashi a wannan wasa da suka murza a daidai wannan lokaci. Amma ba Atletico tana da tarihi mai kyau ƙarƙashin karawa da ƙungiyoyi daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ta lashe wasanni bakwai daga cikin tara a ciki, wanda zai bata ƙwarin gwiwa. Amma dai mai horaswa Inzaghi Wanda ya samu damar hutar da manyan 'yan wasansa a karawar da ƙungiyarsa ta a ƙarshen makon da ya gabata, saboda ba su ma damu da gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ba, hutar da manyan 'yan wasansu. Su Lautaro Martinez ɗin nan, kaftin ɗin ƙungiyar, ya zauna abinci ne kawai ya kalli yara sun washe kafa, amma duk da kai da suka samu nasara. To wannan hutu na iya kasancewa abin da zai ba su wani dama na musamman, saboda za su fito a shirye wajen ganin cewa sun tunkari wannan karawa a matakin da ya kamata a ce sun tunkari wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru. Suna da ƙwarin gwiwa tattare da su saboda nasarori 24 cikin wasanni 28 ba ƙaramin abu ba ne. Suna da duk wani abin da kowace ƙungiya take buƙata a wannan matakin na wannan kakar na ganin cewa sun kai ga mataki na gaba. Kuma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, mai horaswa wato Inzaghi, yadda lamura za su kasance masa. Duba da cewar ƙungiyarsa ta samu nasarar tsallakewa sau takwas, sau bakwai daga cikin wasanni takwas da ta murza a gasar cin kofin zakaru a irin wannan mataki, wanda suka samu nasara a wasan farko. Inter Milan za mu jira mu ga rawar da za ta taka a wannan wasa ko shakka babu, duba da cewar fa tafiyar da take yi tafiya ne mai kyau a daidai wannan lokaci daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya zuwa gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Ɗayan wasa da za a murza karawar Borussia Dortmund da PSV Eindhoven. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Ba na son ɓata lokacin maka abin da ba shi da amfani. Mu tsallake su kawai, ba mu da magoya bayan Borussia Dortmund, ba mu da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Mu ajiye su a gefe mu tafi inda akwai magoya bayan su. Amma kafin sannan mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda a kodayaushe yake jaddada maka cewa duk wani matsala da kake fama da shi, in dai wai har sunan matsalar rashin lafiya ne, ka je wannan shago ka gaya musu cewa ga damuwarka, an Allah yadda ka karɓi magunguna masu nagarta daga wannan shago, za ka zo ka jaddada jawabi ka ce wani shi ma ya saya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin Me and You, wanda magani ne mai matuƙar nagarta ga tasiri, magani ne mai takarwa wajen ganin cewar ka samu sauƙi kai da matarka in har kuna fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayi gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka waɗannan, wato ya kama maka wannan magani ne wanda zai kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka ko shakka babu, wanda zai taka ma rawa. Sai ma idan ka sha maganin zaka zo ka ba da bayanin abin da yake akwai dangane da wannan magani a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Red Lion. Maganin Red Lion magani ne mai matuƙar nagarta ga tasiri ka kuma taka rawar da ya dace wajen ganin cewar tabbas ka samu abin da kake buƙata. Magani ne da ƙarfin maza, ka mallake shi kai amfani da shi, zaka zo ka ci a ƙara maka. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, irin yanayin yadda jinin magoya bayan Arsenal ɗin da ya hau, ku nemi wannan magani ku yi amfani da shi, za ku warware, za ku dawo daidai, musamman a daidai lokacin da kuke fuskantar ƙalubale. Ga maganin kansa daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma yana nan, ka mallaki wannan magani wanda ana shan wuya wajen samun maganin kansa a asibiti. Amma idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine arha za ka same shi da kuɗin ka 'yan ƙalilan cikin kwanciyar hankali, maganin zai shiga asusunka. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma fa yana nan, magani ne mai matuƙar amfani ga nagarta ga kuma tasiri. Akwai maganin ulcer musamman a wannan mataki da ake na watan azumin Ramadana. In ka mallaki wannan magani zaka zo ka godiya, saboda zai tallafa maka wajen ganin cewa ka azumin ka cikin kwanciyar hankali insha Allah. Ba tare da wani tashin tashina ko tashin hankali ba za ka yi azumin ka, saboda wannan magani zai baka lafiyar da kake buƙata na ganin cewa ka azumci wannan wata na Ramadana cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta daga wannan shago, magunguna masu tasiri, magunguna masu amfani wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar ka farfaɗo, ka murmure, ka kuma da ci gaba da bibiyan abubuwa yadda ya kamata a daidai wannan lokaci sha'anin rayuwa. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kafin mu je Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, dan wasan ta na Bayero Marquinhos zai dawo a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice a tsakiyar mako ranar Laraba. Marquinhos ya fama da wani ɗan takaitaccen jinya dai, amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewar zai dawo fagen daga a wannan wasa da PSG za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice a daidai wannan gabar. A gefe guda, mai tsaron raga Keylor Navas ya tabbata cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG shi ma. Ya tabbata kamar yadda bayanai suka fito daga bakin ƙungiyar da kuma wasu rahotanni daga majiya mai tushe a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a Manchester United. Na ce jiya zan yi bayani dangane da Manchester United ina, amma yanzu ma har na gaji saboda wannan bayanan gasar cin kofin zakara.
Ka san yanzu ana azumi abu kaɗan mutum ke gaji, billahi lazi. Amma dai zan ga irin iya ƙoƙari na da zan yi. Saboda fa Sir Jim Ratcliffe bai zo da wasa ba. Sir Jim Ratcliffe yana nan yana ci gaba da riƙe wuta wajen ganin cewa ya sai ta kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Jarrad Branthwaite a daidai wannan lokaci tare da Michael Olise su ne mutane biyu wanda Manchester United ɗin ta tasa a gaba. A gefe guda a wannan lokaci tana nan tana aiki tukuru wajen ganin cewa ta kawo Dan Ashworth, shi ma ya shigo cikin ƙungiyar ya tallafa wajen ganin cewa an gyara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wasu bayanai da na gari sun ce Manchester United ɗin ta ba da dama ne wa John Murtough ya shiga cikin ƙungiyar ta Manchester United, a gwada shi a ga yaya matakin gogewansa a harkar ƙwallon kafa, ya kuma matakin aikin iya aikinsa na ganin cewa shin za a bar shi ne ko a'a. Saboda shi aka tura birnin Barcelona su je su gana da Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wa ma ya san me suka tattauna sai Allah, dukan ba wanda ya sani, amma dai mun ga hotuna kuma ba wanda ya sai karyata wannan bayani na cewar fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wannan tattauna ba ta yi shi ba, saboda mun ga bayanai sahihai daga sassa daban-daban daga birnin Barcelona, kuma har yanzu babu wanda ya karyata wannan bayani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma John Murtough ba shi kaɗai zai iya wannan aiki ba, ku sauri ku kawo Dan Ashworth ɗin nan, abin yana ɗaukar lokaci. Umar Barada mutumi ne wanda dama ya kasance wanda baya son ɓata lokaci akan kayan wasan da yake buƙata. Ana ganin watakila shine mutumin da yake ƙara matsa ƙaimi yake kuma tursasawa Manchester United din ta fita ta fara tattaunawa da jerin ƙungiyoyi da kuma jami'an 'yan wasan da take buƙatar kawowa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Haka Umar Barada yake, kuma shi baya yarjejeniya ta waya, baya yi ta wani kwamfuta, a'a baya yi. Abin da ya sani guda ɗaya shine kawai za a zo a zauna a tattauna ga gagami, abin da yake so kenan na ganin an kulle yarjejeniya kan kowane ɗan wasa da yake buƙata. A yunkurin Manchester United na inganta tawaga, an bayyana cewar Mason Greenwood tare da ɗan wasa Jadon Sancho za a cefanar da su gabaki ɗaya wajen ganin cewar an samu ƙarin kuɗaɗen shiga, an kuma ƙara nauyi a cikin lalitar Manchester United na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Mason Greenwood fa daga ƙarshe zai bar Manchester United bisa ga dukkan alamu. Saboda bayanan da nake gani bayanai ne sai hai daga majiya mai tushe wanda ke nuna cewar Greenwood United din za ta ci fanar da shi, amma har yanzu ba a yanke wannan hukunci na cewar za a sallamar da ɗan wasa wato Mason Greenwood ya adabu da ƙungiyar ta Manchester United a karɓi kuɗinsa ba. Barcelona tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke kallon wannan ɗan wasa. Za mu jira mu ga abin da Mason Greenwood da wato Jadon Sancho idan an ce fanar da su ribar da za a ci a daidai wannan lokaci. Anthony shi ma a wani mataki an bayyana cewa ana tunanin yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da Sir Jim Ratcliffe yake so su bar Manchester United. Amma Anthony baya son barin Manchester United. Amma duk da haka Erik ten Hag shi ma ya jaddada cewa ko na minti guda bai yi nadamar ajiye ɗan wasan ba, ko na minti guda babu wanda ya sai ta rishe ce me yasa ajiye ɗan wasan, saboda ƙarara yake a fili Anthony baya taka rawar da ya kamata a ce ya kasance a cikin tawagar Manchester United. Amma Anthony ya ce shi fa billahi lazi zai zauna ya iya ƙoƙarin sa na ganin cewa ya karɓi riga a cikin tawagar Manchester United. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai kun sani Anthony nan ba abin da iya maganar gaskiya kenan, su manya mai magana ta gaskiya da ku. Anthony kan me amfanin sa? Ku sallamar da shi tafi kawai ya baku waje shine abin da ya dace shi kenan. Duk da irin gwagwarmaya da Manchester United ta bayyana cewar ta fahimci irin gwagwarmayar da ya fuskanta, amma ya kamata a ce yana taka irin rawar da tafi wanda yake taka a daidai wannan lokaci a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bangaren raunukan 'yan wasa, Rasmus Højlund ranar Lahadi zai dawo. Aaron Wan-Bissaka ya da atisaye kuma duka ana sa ran za su shiga cikin tawagar Manchester United a karawa da Liverpool. Mason Mount shi ma ya da atisaye. Kwarai da gaske za mu jira mu ga ko zai iya buga wasa a ranar Lahadi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ko da bai buga ba. Na san cewa zai kasance a shirye domin tunkaran wato wasanni daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daidai wannan lokaci kuma mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A birnin Madrid muhawara ake tafka dangane da Eduardo Camavinga. Ana ganin cewa Camavinga ya fi ƙoƙari idan har babu Aurelien Tchouameni da Toni Kroos a cikin filin wasa. Amma bayani shine wani wasa ne Madrid za ta buga ba tare da Aurelien Tchouameni da Toni Kroos ba. Sai dai jira wataƙila idan Toni Kroos ya ba da wuri shi sai ya shiga gurbin da Toni Kroos zai bari. Amma a yanzu haka da nake magana da kai, Madrid bata isa buga wasa mai mahimmanci ba tare da Toni Kroos ba. In kwa ta kuskura ta haka za ta ga sakamakon haka ita ma ko shakka babu.
Madrid an bayyana cewa tana ganin Eduardo Camavinga a matsayin ɗan wasan da duk duniya ba ɗan wasan tsaki irinsa. Ka san sun iya wannan abu. Za su gwada maka duk duniya babu irinka, in suka tashi cin zarafin ka kuwa sai sun wulaƙanta ka. Billahi lazi mun san halin sa ai. Duk wannan hayaniyar da ake wa Mbappe ai a gama zai zo sai ya gama ƙwallon za su kore shi a banza a wofi, kuma yana son zaman ƙungiyar. Haka suke. Amma dai Eduardo Camavinga a daidai wannan lokaci shine mutumin da Real Madrid din take zigawa a kafafen sada zumunta a daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ta Real Madrid ake ganin cewar nan ba da jima ba za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin cewar fa dan wasa Eduardo Camavinga ya taka rawar da ake tsammanin zai taka a cikin togarta, an ba shi irin abin da yake buƙata a cikin togar da ganin ya nuna iyakar iyawansa. Har yanzu a Real Madrid, tunda maganan gasar cin kofin zakaru baka isa kai ba tare da Real Madrid ba. Dan ban ma ga wani waje da aka wallafa wannan bayani na gasar cin kofin zakaru wanda na gamsu da shi kamar yadda shafukan magoya ba Real Madrid suka wallafa ba gaskiya. Dan ka san an sauya salon gasar cin kofin zakaru. Waɗanda suke da tabbacin murza gasar Madrid, wanda suke da ya zama da cewa su ne masu kofin, ƙwarai kwa su sarkin yaƙi su Buhari Lawan kullum da masu gasar zakaru maganan su kenan. Su ne kawai su Sardaunan Real Madrid kullum maganan su kenan, su Dallatu su ne masu Dallatu Turaki, Sardauna, sarkin yaƙi, shugaban magoya ba duk su kaɗai mataimaki. Ina cokali a saka a daɗi ne kam S power akwai ina maji daɗi Rabiu ma ya ɓata ɓat yadda ka san an sace shi. To a Real Madrid ɗin ne bayanai suka tabbatar da cewa hukumar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa za a yi amfani da salon kwamfuta ne na jadawalin wasanni da za a yi na gasar ta cin kofin zakaru. Za a daina amfani da salon da muka sani saboda wannan salo a wasannin rukuni da ake tunanin za a yi amfani da su ana buƙatar aƙalla waɗannan ɗan ƙwallayen da kake gani ake buɗewa ana fito da jerin sunan ƙungiyoyi daga ciki, ana buƙatar guda 900 in dai har za a yi wannan jadawalin yadda muke gani mutum ya ɗauka ya buɗe ya faɗi sunan ƙungiya, ana buƙatar guda 900. Ana buƙatar kuma in har za a irin wannan jadawali to za a ɗauki awa 3 zuwa 4 ana buga wannan jadawali kafin a karkare shi. Wa yake da wannan lokacin? Shi yasa aka bayyana cewa yanzu an riga an shiga shirya wannan na'uran na kwamfuta wanda za ta yi wannan aiki gabaki ɗaya. Da an bayyana cewa hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai ta haɗa gwiwa da wani babban kamfani na kwamfuta wanda suke yunƙuri na ganin cewa an kammala shirin kafin ƙarshen kakar wasa ta bana domin a gwada a san matakin abin kafin kuma a kai shi ga matakin yin wannan jadawali na gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Ana tunanin za a yi amfani da salo na irin na ƙwallon tennis na ganin cewar jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka karkare a saman rukunin gasar ta cin kofin zakaru, wanda ya zama na cewar su ne ƙungiyoyi guda biyu, don ka san yanzu jadawalin zai zama daga na 1 ne zuwa na 36. To guda biyu na farko wanda suka fi kowa samun maki ba za su tunkari junansu ba sai dai idan har sun kai wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a kakan wasa mai zuwa. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shugaban ƙungiyar ne mamallakin ƙungiyar a daidai wannan lokaci Todd Boehly shi ma yake ci gaba da aiki tukuru na ganin cewa ya sha gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take fuskanta, an shawo kansa a daidai wannan lokaci. Chelsea an bayyana cewa Todd Boehly tuni ya dangana ƙasar Saudi Arabia domin ganawa da tsohon daraktan ƙungiyar ta Bata wato Chelsea wajen ganin cewar sun shirya tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa dangane da cefanar da 'yan wasa. Chelsea na lissafin cefanar da Romelu Lukaku, ɗan wasa Kepa Arrizabalaga mai tsaron raga, Marc Cucurella da Chalobah da kuma ɗan wasa Ahmad Broya wanda yake murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a daidai wannan lokaci. Conor Gallagher shi ma ɗan wasa ne wanda babu tabbaci dangane da makomansa a daidai wannan gabar. Dama haka suke yi je ƙasar Saudiya. Farai ko in sun je su ce fanar da 'yan wasan su, haka suka yi su Kalidou Koulibaly, shi sa suka tafi cikin kwanciyar hankali. Suna da wayo ne, kuma ban ga laifin su ba, haka kamata dama. Su ce fanar da wanda ba sa buƙata su kawo wanda suke so. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ma bayanan da suke fitowa daga Liverpool sun tabbatar da cewar ƙungiyar a hukumance ta ba da ba'asin cewar Michael Edwards ya dawo cikin ƙungiyar. Ban ga laifinsu ba. Michael Edwards tsohon daraktan ƙungiyar ta Liverpool yanzu ya dawo a matsayin wanda zai riƙe harkar ƙwallon kafa ne ma gabaki ɗaya a cikin ƙungiyar ta Liverpool. Shi zai dinga yanke hukunce-hukunce dangane da al'amarin ƙwallon kafa a cikin ƙungiyar. Dawowansa yana da matuƙar muhimmanci saboda yanzu da Jurgen Klopp zai tafi za su shiga ruwa, kuma shi ya san ƙungiyar, ya san ciki da wajenta. Kuma abin da zai baka mamaki shi karan kansa mai horo Jurgen Klopp Michael Edwards ne fara cewar Liverpool ta kawo shi. Da Jurgen Klopp, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Sadio Mane, Robert Firmino gabaki ɗayansu shine mutumin da ya zauna ya kalle su ya ce wa Jurgen Klopp a kawo su, kuma aka kawo su. Kaga irin rawar da suka taka Liverpool, ba sai na zaunar da kai na baka labari ba. To yanzu shine suka je da gudu suka dawo da shi cikin ƙungiyar na ganin cewar ya zo ya ƙara tallafa musu wajen saita kan ƙungiyar a daidai wannan gabar da Jurgen Klopp yake shirin tafiya ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A gefe guda dan wasa Ibrahima Konate mun ga maka dama da atisayi.
Kaji in ban da wulakanci, wai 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 Jamil B Adam ya kira ni a waya na tambaya na wai da Jurgen Klopp da Carlo Ancelotti da Pep Guardiola wani mai horo su? Kaji wani tambayan bugunta. Ni kaina sai da na yi shiru ce masa kai sai na tunani, saboda in na ansa tambayan kuma yana iya faruwa zan iya tafiya in ƙara wani tunani in canja wannan hukunci da na yanke na mutumin da na zaɓa. Nace masa kowa ya iya a cikin su, ai in ya san wata bai san wata ba, ni ma ina da wayo ƙwarai ko da gaske. Ya so ya saka ni a kwana ne rabu da ni, ko a lokacin ma da nace masa kowa iya sai da ya dariya dan ya gane na fahimci lissafin. Sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool muna gaisuwa, ke kaɗai ce kike sarauniyar ƙungiya a cikin wannan shafi na kura. Ko sarki ba su da shi amma suna da sarauniya mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai ko dole mu je Tottenham Hotspur ko mun ki ko mun so. Saboda a Tottenham Hotspur ɗan wasan ta na baya, ɗan wasan ta wanda ya samu rauni a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a daidai wannan gabar, Van de Ven ya tabbata cewa ɗan wasan ba dogon jinya zai yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham din a daidai wannan lokaci ba, saboda an duba an ga cewa raunin nasa ba mummunan rauni ba ne, kuma ƙungiyar Tottenham tana lissafin cewa daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe ɗan wasa Van de Ven zai kasance a shirye domin tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Abubakar Musa, mun kama maka labari dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. A Manchester City da ba bayani kan mai tsaron raga ne kawai. Ortega yana da tayin contract a kan teburinsa. City tana so ya sa hannu, amma shine ba a sani ba har yanzu shin yana da aniyar zama ƙungiyar koko ba shi da shi. Sai mun jira mun ga yadda lamarin zai kasance, amma sun ma fito sun bayyana cewa idan har yana da sha'awar zama a ƙungiyar to fa sai ya haƙura da gurbin lamba ɗaya. In kuma yana son gurbin lamba ɗaya sai dai je wata ƙungiya ya samu. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.